Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Bazawara, wanda Zainab MD ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Bazawara ya ƙunsa. Bazawara, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan shiru tamkar babu ɗan adam sakamakon ruwan saman da ake yi. Kowace mace tana cikin ɗaki tana fama da yara. Wata matashiyar mace na hango a ƙofar wani matsakaicin kicin. Duk yadda ake tsula ruwa, ita ko a jikinta. Dan da alama wanka take yi a cikin ruwan, kana ganin ta kasan tana cikin nishaɗi. Dan sai waƙoƙinta take cike da kwanciyar hankali, tana yi tana leƙawa cikin kicin, da alama wani abin take dafawa. Ƙofar ɗaya daga cikin ɗakunan gidan aka buɗe, da alamar za a fito. Wani magidanci na gani ɗauke da buta, da alama ban ɗaki zai shiga. Ko da ya ƙaraso kusa da kicin ɗin zai wuce, karaf suka haɗa ido da Hanne. Ai ko ya saurin ɗauke idonsa yana ƙarawa da sauri ya shige ban ɗaki. Hanne kuwa ta shiga kururuwar "Jama'ar gida, ku fito. Manu, ni za ka kalla ka ringa ɗagawa gira sai ka ce wata 'yar iska." Matan gida tuni kowacce ta fito tana kallon Hanne. Lami jin Hanne tana ambaton mijinta ya sa ranta ya ɓaci. Wato Manu da ya ce zai yi fitsari, ashe fitowa ya dan ya kalli Hanne. Nan Hanne ta kafa tijara a cikin gidan tamkar mai jiran ƙiris. Matan gida inda sabo sun saba da hayaniyar Hanne wacce ta zama tamkar ibilishiya. Kusan kullum sai an raba faɗa da ita a cikin gidan. Gashi kusan duk cikin gidan tsoronta suke ji saboda halinta. Manu kuwa duk abin da ake yi yana jin su, don tuntuni ya gama kama ruwa. Amma saboda tijarar Hanne ya zauna a banɗaki sai shaƙar wari yake abinsa. Wani ruwan aka kuma tsugewa da shi, wannan ya haddasa wa kowace mace komawa ɗakin ta da gudu. Lami ce ta rakuɓe tana jiran fitowar mijin nata. Hanne ita ma miyarta da ta gama soyawa ta sauke ta nufi cikin ɗakinta tana jaraba. Ai kuwa Manu tamkar yana laɓe tana shigewa ya saurin fitowa har yana tuntuɓe. Ya nufi ɗakinsa. Lami ta bi bayansa tana mai galla masa harara. Hanne tana shiga ɗakin ta ta cire kayan jikinta da suka jiƙe ta canza. Zama ta yi gefen katifar ta ta zubo abinci, makaroni da miyar kajin da ta gama soyawa, ta fara ci. Ta yi nisa a cin abincin ta ga an faɗo ɗakin nata. Da sauri ta ɗago tana faɗin, "Haba Asabe, me hakan zaki shigo min ɗaki ko sallama babu?" Asabe ta samu waje ta zauna tana cewa, "Yi haƙuri ƙawata, kin san ruwa ake yi. In na yi ma ba lallai ki ji ba." Tsaki Hanne ta ja sannan ta ce, "Ina jin ki, me ya kawo ki kuma? Dan ke dai na san ganin ki akwai wata gulmar a ƙasa." Asabe ta gyara zama sannan ta ce, "Haba ƙawata, ai ba gulma ba ce, duk abin da nake zuwa na shaida miki to an yi." Hanne ta ɗauki cinyar kaza ta yaga tana tauna cike da nuna isa ta ce, "Ina jin ki, faɗi abin da kika jiyo yau kuma." Asabe ta hiɗiye miyau tana kallon kazar da Hanne ke ci. Ta ce, "To ki san min kazar sai na ji daɗin baki labarin." Hanne ba ta da rowa ko kaɗan, don haka ta zuba wa Asabe abinci tare da saka mata cinyar kaza guda ɗaya. Asabe nan ta fara aika wa cikinta tana cewa, "Ƙawata, wallahi wani lokacin zawarcin nan ya fi garawa. Kalli ki ga irin cimarki, ko masu auren ba sa cin rabin rabin abin da kike ci." Hanne bata ce komai ba, ta kasa kunne dai tana jin Asabe. Asabe irin matan nan ne masu shegen surutu da gulmace-gulmace. Ita ma tana yin haya ne a cikin gidan da Hanne take. Sai dai mijinta tafiye-tafiye yake, kullum baya zama. Ita kuma Asabe bata taɓa haihuwa ba, don haka mijinta yana saka ƙafar barin gari za ta fice ita ma. A yawon shiga maƙota take cika cikinta, shi yasa ba ta yin girki in dai ba mijinta na gari ba. Asabe ta ce, "Wai ni kuwa ya kuka yi da Lantana da take miki guga?" Hanne cike da ƙosawa da surutun Asabe ta ce, "Ni ban koma gidanta ba, amma na ce ta nemo min atamfata don ba zan yadda ba." Asabe ta ce, "Ai kar ki sake ki yarda, don wallahi kina fitowa daga gidan suka shiga gulmarki, kwata-kwata idanuwansu sun rufe ba su ganni ba." Hanne ta kalli Asabe ta ce, "Me suka ce a kaina?"
Asabe ta yagi cinyar kaza, baki yayi nashe-nashe da mai, ta ce, "Ai kina fita buɗar bakin Lantana ta ce wai kin ki aure kina ta yawon raba haja a gari." Ita kuma Atika ta ce ai tana ganin ƙoƙarin matan gidan nan da suke zaune da bazawara irin ki a gida. Wai ai sai ki aure wa wata miji a ciki tunda kin haɗa komai wanda namiji zai so ki. Hanna ta ce, "Au, abin da suka yi ta cewa kenan. Wallahi bari na je gidan Lantanar, za a yi ta ta ƙare." Asabe na jin haka ta yi saurin cewa, "Haba ƙawata, in kika je ai kuma za ki sa su daina zancen ki a gabana. Ni kuma da nake so na dinga jiyo komai da za su ce a kanki gudun kar su cutar da ke." Nan Asabe ta shiga tsara Hanne don ta san matuƙar ta je gidan Lantana to komai zai wargaje. Nan duk wannan gulmar da ta ce su Lantana sun yi har da ita aka yi, ita ce ma ta fara ɗasa gulmar Hannan.
Cikin dabara Asabe ta hana Hanne fita zuwa gidan Lantana. Sai da Asabe ta cika cikinta sannan ta dubi Hanne ta ce, "Hajjaji Hanne, ni ko ina wannan bazawarin naki da na taɓa gani ya zo a wata mota ja kuwa?" Hanne ta gaji da surutun Asabe, shi yasa ta miƙe tare da ɗaukar 'yar fas ɗinta ta ce, "Asabe, in kin gama surutun naki zan fita don ina son rufo ɗakina." Asabe ta miƙe tana faɗin, "Daga tambaya sai jin zafi, yi haƙuri ƙawalliyata." Hanne ce ta fara fita sannan Asabe, aiko suka yi karo da Asma'u ta dawo daga cefane. Ko da ta haɗa ido da Hanne da Asabe sai ta ɗauke kai tana tsaki tare da faɗin, "Allah ya raba mu da mutuwar zuciya." Asabe ta san da ita take amma shiru tai bata tanka mata ba, dan in dai masifa ce a cikin gidan nan to daga Hanne sai Asma'u. Hanne ko kallon ƙurar da ta kwaso Asma'u bata yi ba, ta shige ta fita daga gidan. Hanne na fitowa suka yi karo da mijin Asma'u Sunusi, ya dawo daga wajen aikin waldarsa. Yana ganin Hanne ya shiga yasar baki yana faɗin, "Hajjaji Makkatin Hajiya Hanne, ikon Allah. Wannan wanka haka sai ina." Hanne ta galla masa harara tana faɗin, "Inda ka aike ni. Wai ni Sunusi ba na hana ka shiga sabgata ba? Me haɗin biri da gada, kullum sai ka min magana, ba na so to." Sunusi ya kuma wangala baki yana faɗin, "Haba Hajiya Hanne, ai kin san ko ba komai akwai haƙƙin maƙotaka, dole mu dinga gaisawa." Asabe da take soro a laɓe tana aikin leƙen Hanne da Sunusi, tuni ta yi cikin gida da gudu tana ƙwalawa Asma'u kira. Asma'u tana ƙoƙarin gyara kayan miya ta ɗago tana duban Asabe ta ce, "Wannan wani irin kira ne haka sai ka ce na ci miki bashi?" Asabe ta ce, "Ba gwanda ki ci min bashi ba da abin da yake shirin faruwa da ke?" Asma'u baki ta saki tana faɗin, "Me yake shirin faruwa da ni kuma?" Asabe ta gyara tsayuwa ta ce, "Mijinki Sanusi na gani shi da bazawarar gidan nan sai hira suke a ƙofar gida. Kuma yadda na jima da alama anguwa za su je tare, dan na je na cewa bari ya shigo ya watsa ruwa ta jira shi a bayan layi." Ai kuwa Asma'u tuni ta miƙe ta nufi hanyar waje da saurinta ko ɗan kwali babu. Tana leƙawa kuwa ta ga Sunusi a tsaye yana kallon Hanne wacce ta juya baya tana tafiya. Asma'u sai take ganin tamkar da gayyama Hanne take juya mazaunanta don ta ja hankalin Sanusi. Hanne wacce bata san me aka ciki ba tuni ta kusa karya kwanar lungun nasu abinta. Wani uban dundu Asma'u ta ɗirka wa Sunusi tana faɗin, "Allah ya toni asirinka munafikin Allah. Wato ina cikin gida kana waje kana kula waccan tsinanniyar, to wallahi ba ku isa ba, daga kai har ita sai na yi maganin ku. Wannan masifa haka dama wallahi zama da bazawara gida bala'i ne." Sunusi ya murtuke fuska yana duban Asma'u sannan ya ce, "Asma'u, ashe baki da hankali? Kin fito waje ko kallabi babu akan ki kina yi wa mijinki na aure rashin albarka. To wallahi ki kiyaye ni dan ni ba ragon namiji ba ne." Yana cewa haka ya shige cikin gidan ya bar Asma'u a tsaye tana ta kumfar baki. Dama dole ka ce haka, ita bazawarar taka da ka tsaya kana kallo, ai baka ga rashin ɗan kwalinta ba sai ni. Wallahi ba zan lamunci iskanci ba, sai dai a yi ta ta ƙare, bari ta dawo. Ita ma cikin gidan ta shiga sai zazzaga masifa take tamkar ta tashi sama. Asabe kuwa tana tsaye jikin windo tana leƙowa tana jin yadda Asma'u ke tijara. Tsalle tai tana dariya tare da faɗin, "Banza so kuwa, ba ni kike ce mara zuciya ba? Ni ma na rama don na san ko banza yau haka za ku kwana kuna masifa ke da shi. In ban da hauka ma irin na Asma'u, ina Hanne ina wannan ƙazamin mijin nata. Ko turaren da Hanne take shafawa aka bar shi da siya sai ya gudu da ƙafarsa." Haka Asabe ta faɗa katifarta tana dariyar mugunta tare da cewa, "Allah ya dawo da Hanne lafiya, ita ma in zo in tsara ta, kun ga shikenan sai ku yi ta faɗa muna jin daɗi."
Hanne tana fitowa suka yi waya da wani bazawarinta Alhaji Hamza, nan ya zo ya ɗauke ta suka nufi shopping don ta ce masa kayan kwalliyar da sun ƙare. Suna cikin motar sai hira Alhaji Hamza ke jan Hanne da ita, amma ta yi masa banza. Tun da ya ga haka ya fara tambayar ta ko lafiya, ta ce lafiya lau nake Alhaji, kawai yau bana son yawan magana ne. Shiru shi ma ya har suka zo wajen shopping ɗin ba tare da kowa ya kuma cewa kanzil ba, tare suka fito suka jera har cikin wajen, wanda ya sha kaya masu kyau da tsada. Suna tafi Alhaji Hamza riƙe da kwandon tana zaɓar mayuka da turaruka masu tsada. Bayan ta gama ɗibar su ta koma ɗibar kayan ciye-ciye tamkar ba ta san ciwon naira ba. Alhaji Hamza sai gumi yake don ya ga ɗibar kaya take kuma gashi aljihunsa babu nauyi sosai. Hajiya Mariya tana cikin shopping ta hango mijin ƙawarta aminiyarta tare da wata yana riƙe mata kwando. Tsayawa ta yi daga baya ta ɗauko wayarta ta shiga yi wa Alhaji Hamza bidiyo shi da Hanne. Duk da fuskar Hanne bata fito sosai ba, amma kana gani babu tambaya ka san tare suke ko a bidiyon. Kiran wayar Hajiya Sailuba Hajiya Mariya ta shiga. Bugu biyu ta ɗaga tana faɗin, "Aminiya ta, ya kike, ya gidan, kwana biyu?" Hajiya Mariya ta ce, "Gida lafiya, ni ba wannan ba, yanzu ina Alhajinki ya ce miki ya tafi?" Hajiya Sailuba ta ce, "Ya ce man sun je dubiyar wani abokin kasuwancin sa a asibiti." Hajiya Mariya ta ce, "To wallahi ƙarya yake miki, yanzu haka yana cikin wajen shopping shi da wata budurwa wacce ta gaji da haɗuwa." Wata ashar Hajiya Sailuba ta saki tana faɗin, "Ni zai rena wa hankali? Faɗa min wanne wajen shopping ne, gani nan zuwa." Nan Hajiya Mariya ta shiga yi wa Hajiya Sailuba kwatancen don ita a ganinta wannan ai cin amana ne. Hajiya Sailuba saboda kishi har idanuwan tana rufewa. Ta ɗauko wandon ɗanta tana ƙoƙarin yafawa a matsayin mayafi. Babbar yarinyar ta mai suna Azima ita ce ta tare ta tana faɗin, "Mama, wandon Ammar kika yafa, za ki fita fa." Sai a lokacin ta zari mayafin Azimar tana uban zage-zage ta fita. Hanne sai da ta ƙararwa da Alhaji duk tattalin arzikinsa sannan ta bar shi. Nan suka nufi wajen masu biyan kuɗi suka biya suka fito tare da nufar wajen motar da Alhaji Hamza yake. Sai kash, tuni Hajiya Sailuba ta bayyana daga cikin Napep, ko kuɗin shi bata bashi ba ta yi tsalle ta duro tana nufar wajen da Hanne da Alhaji Hamza suke. Kwata-kwata ba su ganta ba, kawai Hanne sai ji ta yi an zabga mata mari. Da sauri Alhaji Hamza ya dubi Hajiya Sailuba tare da furta, "Inna lillahi, me hakan Hajiya?" Wani kallo ta watsa masa wanda yake nuni da kai ma ka jira ni ina zuwa kanka. Hanne da ke riƙe da kuncinta tana duban Hajiya Sailuba tare da mamakin wace ce ita a garin nan da har za ta zo ta sa mata hannu a jiki. Ledojin kayan da Hanne ta siyo Alhaji ya sa a motar sannan ya jiyo, lokacin ta na faɗa ya sarƙe da Hanne da Hajiya Sailuba. Wacce a lokacin tuni Hanne ta fahimci wace ce ita, in masifa ce Hajiya Sailuba kwatar Hanne bata kamo ba. Tuni Hanne ta fara canzawa Hajiya Sailuba kalar fuskar ta, tuni waje ya ɗinke da mutane. Alhaji Hamza yayyai su rabu amma sun ƙi. Da ƙyar aka samu wasu mata suka raba su, Hajiya Sailuba sai famar kumfar baki take da baki a kumbure. Mutane sai Allah wadai suke yi duk wanda ya ji dalilin faɗan nasu. Alhaji Hamza ya rasa wacce zai lallaɓa ta tafi, jikinsa banda rawa babu abin da yake. Tabbas yana son Hanne, sai dai yana tsoron bala'in Hajiya Sailuba wanda zai tadda shi a gida. Hanne ta dube sa ta tsare shi da ido tare da cewa, "Ka zo ka maida ni gida kamar yadda ka ɗauko ni." Hajiya Sailuba ta dube shi ta ce, "Wallahi matuƙar ka sake ka ɗauke ta, to ni kuma sai dai ka sauwaƙe min na tafi gidanmu." To fa, wata zufa ce ta shiga karyowa a jikin Alhaji Hamza, ya dubi Hanne wacce ita ma ta kafe shi da idanuwanta. Nufo wajen Hanne ya fara magana cikin sigar lallashi, "Don Allah ki yi haƙuri ki tafi gida a Napep, zan zo anjima, don Allah ki fahimce ni." Hanne ta juyar da kai tana karkaɗa ƙugu sannan ta ce, "Ina so ka sani har ƙofar gida ka je ka ɗauko ni, don haka kai za ka maida ni gida. Amma tun da ka zaɓi farin cikin matarka a kaina, zan haƙura da kai na tafi, amma daga yau kar ka sake tunawa da ka san Hanne a duniya ma." Tana faɗin haka ta nufi titi tana neman hawa Napep. Alhaji Hamza bin bayan Hanne ya tabbas Hanne ta kai macen da za a so don ta haɗa komai. Riƙo masa hannun da ya ji an yi shi ya dawo da shi daga tunani, ya juya yana kallon Hajiya Sailuba. Wani haushi ne ya kama shi ganin ta a yadda ta fito, wani koɗaɗɗen zani ne da riga a jikinta, kwata-kwata ba wani kintsi a jikinta. Fisge hannunsa ya yi daga nata yana jin tsaki, sannan ya nufi motar. Binsa tai a baya tana faɗin, "Oho dai, wallahi ko banza na san ta ji haushi, kuma in tana da zuciya ba za ta sake kula ka ba." Buɗe ƙofar motar ta ta shiga, ya ja da ƙarfi ya bar wajen. Hanne ta samu Napep ta hauren ta ɓace, tabbas ba za ta rabu da Alhaji Hamza ba duk da ba wani son sa take ba.
Amma tana son lallai ta koya wa wannan shegiyar matar tasa hankali. Sai ta gane lallai ita ɗin bazawara ce, amma kuma mai lasisi. Hanne bata shigo gida ba sai bayan isha'i. Hannunta riƙe da ledar balangu da lemu. Tunda Hanne ta shigo akan idon Asabe, nan ta fito daga ɗakinta da sauri ta nufo ɗakin Hanne. Tana faɗin, "Sannu da zuwa ƙawata, ai tun ɗazu nake faman jiran ki." Hanne ta ɗaura fuska don ba ta son magana a yadda take ɗin nan. Har ta buɗe ɗaki ta shiga bata tanka wa Asabe ba. Ajiye ledojin hannunta ta yi, sannan ta cire gyalenta tare da kunna hasken sola ɗakinta. Asabe sai kallon ledar da Hanne ta ajiye take tana zara idanuwa. Hanne cire kayan jikinta ta yi ta ɗaura zani. Asabe bin Hanne ta yi da kallo, tabbas Hanne mace ce. Duk irin aure-auren da aka ba su labari ta yi, amma jikinta babu abin da ya yi. Ko da yake ta ji an ce duk inda ta je bata haihu ba, shi ya sa. Hanne ganin irin kallon da Asabe ke mata ya sa ta ce, "Lafiya kuwa Asabe, wannan kallo haka?" Asabe ta shiga matsar kwalla sannan ta ce, "Kallon ki nake in gano ƙazantar da Asma'u ta ce kina da ita a jikinki." Hanne ta dubi Asabe sannan ta ce, "Ban gane ba, wata Asma'un kenan, kuma wace irin ƙazanta ta ce ina da ita?" Asabe ta gyara tsayuwa sannan ta ce, "Wallahi ɗazu kina fita Asma'u ta bi bayan ki tana leƙen ki, can kuma sai ga ta ta shigo cikin gidan nan. Sai uban zage-zage take wai kin kula mijinta." Sai lokacin Hanne ta tana da Asma'un da Asabe take nufi. Asabe ta ci gaba da cewa, har da cewa wai bazawarar banza da wofi, kin zo kina ta karkaɗawa mazajen su ɗuwawu. Nan muka haɗu mu da su maman 'yan biyu muka yi ta bata haƙuri, amma faɗi take sai kin dawo kun yi ta an ƙare. Hanne tuni ta kuma ƙuluwa, dama ga haushin abin da ta baro na Hajiya Sailuba, shine kuma za a tare ta da wannan. Hanyar fita ta daga cikin ɗakin da sauri, Asabe ta riƙo ta tana faɗin, "Dan Allah ki yi min rai, ai kina zuwa yanzu za a san ni ce na zo na faɗa miki. Kuma kin ga za su daina yin maganar ki a gabana gudun kar na faɗa miki. Kuma muka san wata rana irin abin da za su ƙulla miki, kawai ki jira ta ta zo, tunda ta ce dama in kika dawo akwai rikici." Hanne ta yi shiru, tabbas abin da Asabe ta ce gaskiya ne, bari ta bari Asma'un ta zo da kanta. Nan ta fita don wanka take son yi saboda jikinta duk baya mata daɗi. Asabe tana ganin Hanne ta nufi ban ɗaki ta yi wuf ta faɗa ɗakin Asma'u, samun ta tai a kwance kan doguwar kujera tana danna ƙaramar wayarta. Ganin Asabe ba sallama ya sa ta yi saurin miƙewa tana faɗin, "Malama, ke kuma lafiya za ki faɗo min ɗaki ko sallama babu?" Asabe ta ce, "Zuwa ne in shaida miki mutuniyar mijinki ta dawo fa." Da sauri Asma'u ta miƙe tana faɗin, "Yauwa, daman tun ɗazu nake jiranta. Dan ina so in kafa mata sharuɗɗa akan ta fita daga sabgar mijina." Asabe ta ce, "Na ga ta shiga wanka, ki bari ta fito, ni bari na je tunda na isar da saƙona." Godiya Asma'u ta yi wa Asabe don ita tana ganin ba don Asabe ba da yanzu ina jin mijinta yana can tare da Hanne. Bayan Hanne ta fito daga wanka tana zaune kan katifarta tana danna waya, Asma'u ta bankaɗo labule. Da sauri Hanne ta kalli bakin ƙofar don tana son ganin waye ya shigo mata haka. Ai kuwa ganin Asma'u tai tana huci tare da girgiza ƙugu tamkar 'yan rawa. Hanne ita ma miƙewa ta inda bata yi wata wata ba ta nufi Asma'u tana faɗin, "Dama ke nake jira ki zo ki nuna min inda kika ga ƙazanta a jikina." Nan suka hau kokawa tare da dambe har suka iso tsakar gida. Da na matan gida suka fito, Asabe kuwa tana ta leƙowa ta windo tana dariya tare da tsallen murna. Ba yadda matan gida ba su yi ba akan su raba, amma abu ya gagara. Ana cikin haka sai ga Sunusi mijin Asma'u ya shigo, da sauri ya zo ya fara ƙoƙarin raba su. Take Asabe ta fito tana ihu tare da cewa, "Kai Sunusi, yanzu wa ka shigar wa faɗar, bazawarar taka ko kuma matarka?" Jin haka ya kuma harzuƙa Asma'u, wacce sai take ganin kamar Sunusi riƙe ta yi Hanne take ta dukanta. Ai kuwa bata yi wata wata ba ta ɗauki wani bokitin ƙarfe ta rafka wa Sunusi a goshi. Take Sunusi ya baje a tsakar gida, goshinsa ya fara zubar da jini. Maman biyu suka shiga salati suna cewa, "Ke Asma'u, dama baki da hankali, mijin naki kika buga wa bokiti?" Asma'u da ta fara rawa jiki tana sunkuyawa wajen Sunusi tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, na tuba, na bi Allah na bi ka." Sunusi ya miƙe yana dafa da goshi ya kalli Asma'u ya ce, "Kin kyauta, na ga alamar zaman gidanku kike so, don haka ki je sai na neme ki." Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar cikin gidan ransa a ɓace. Hanne ita ma ɗakin ta shige tana Allah shi ƙara, sai a tafi aje a fara kwana cikin yara. Duk matan gida kowace shigewa ɗaki tai tana faɗin Allah ya kyauta. Ya rage daga Asabe sai Asma'u wacce ta kasa taɓuka komai tunda ta ji abin da Sunusi ya ce. Asabe ce ta matso kusa da Asma'u ta ce, "Kin ga irin ta ko, gashi ta janyo miki mijinki ya kora ki gida, kuma wallahi saboda ita ya miki haka. Wataƙila ma so yake ki tafi ya kai mata ziyara ɗakin ta su raya dare."
Ai kuwa Asma'u ta harzuƙo tana faɗin, ba zai yiwu ba, wallahi babu inda za ni tunda ba saki na yi ba. Asabe ta taɓa baki ta ce, gwanda dai, don wallahi in kika tafi to tabbas za ki bar baya da ƙura. Kuma fa in kika zauna matan gida za su shiga gulmarki su ce ba ki da zuciya, miji ya kore ki amma kin ƙi tafiya. Asma'u ta ce, sai dai kuwa su yi, don wallahi babu inda zan tafi. Kuma ai ba kaina aka fara miji ya kori mata ba ta ƙi tafiya. Kin manta Baraka kwanaki na ga Ayuba har dukan ta yi yana jan ta amma ta ƙi tafiya. Asabe ta yi shewa sannan ta tafa ta ce, ina zan manta, ai Baraka ba ƙaramar asararriya ba ce. Wallahi ba zan zauna ƙaton banza ya dake ni ba kuma in ci gaba da zama da shi. Asma'u ta gallawa Asabe harara tare da cewa, wallahi ƙarya kike, ke ma na ga kwanaki ɗan Liti a gaban matan gidan nan ya tsinka miki mari amma baki tafi ba. Asabe tana jin Asma'u ta ce haka ta yi tsalle ta ce, au, kaina kuma za ki jiyo daga na faɗi gaskiya? To bari ki ji, ni ba Hanna ba ce, don wallahi na fi Hanna ta jara sosai. Nan suka shiga cacar baki tare da goranta wa juna. Asma'u ce ta gaji ta shige cikin ɗaki ta bar Asabe sai kumfar baki take. Hanna na shiga ɗaki ta kunna fankar ta ta zauna tana cin balangun ta hankali kwance. Duk cikin gidan Hanna ita ce take da sola da wutar nefa. Hanna akwai son jin daɗi, shi yasa ko da yaushe take cikin cin daɗi. So da yawa matan gidan suna son su dinga bata wayar su tana jona musu caji. Sai dai ganin ita bazawara ce suke gudun kar ta ɗauki lambar mazajen ta dinga kiransu. Duk da sun san ko kallo mazajen su ba su ishi Hanna ba, saboda ita ɗin 'yar gayu ce. Asabe tana ta bala'i can ta tuno da ledar da ta ga Hanna ta shigo da ita, da gudu ta nufi ɗakin Hanna tare da addu'ar Allah ya sa bata cinye abin da ta zo da shi ba. Tana shiga ɗakin suka yi karo da Hanna za ta fito ta zubar da ledojin. Da sauri Hanna ta ja da baya tana faɗin, lafiya Asabe wannan shigowa da uban gudu haka? Asabe ta kalli ledar hannun Hanna ta ce, ƙawata ba dai har kin cinye balangun ba. Hanna ta kalle ta tana mamakin irin kwaɗayin Asabe sannan ta ce, a'a ban cinye ba, ke nake jira. Da sauri Asabe ta warci ledar tana buɗewa, ƙwayam ta gani babu komai a ciki, ta shiga faɗin, haba ƙawata. Ke kuwa ko yanka ɗaya ai kya rage man tun da na gani. Kuma kin san ido guba amma kika cinye. Hanna ta ce, me abin damuwa ke da kike da miji, kawai ki kira shi a waya ya turo miki da kuɗi ke ma sai ki siyo. Asabe ta taɓa baki sannan ta ce, kin san dai ɗan Liti da son kuɗin tsiya, shi fa da kin tambaye shi kuɗi wanda ki dinga dukansa. Hanna ta yi dariya tana faɗin, lalle yana da son kuɗi, Allah ya kyauta masa. Ni kuma kin ga in ni ce ke wallahi haɗa shi soyayyar wasa zan yi da wata budurwar sai in sa ta tana samo mana kuɗi a wajensa. Asabe ta kalli Hanna sannan ta ce, ban fahimce ki ba ƙawata, kina nufin wai in ba wata lambar sa su yi soyayya? Hanna ta ce, ƙwarai da gaske, wallahi in ni ce ke haka zan yi. Asabe samun waje ta yi ta zauna tana kallon Hanna sannan ta ce, kuma kina ganin in aka yi hakan zai bayar? Hanna ta yi murmushi sannan ta ce, gwadawa zaki sai mu gani ko zai bata. Asabe ta yi shiru tana nazari kafin ta nisa ta ce, lallai kin kawo min shawara don wallahi ina son kuɗi sosai. Gashi an kusa bikin ƙanwata kuma kin san gidanmu ba wani ƙarfi gare mu ba. Na san yanzu innarmu tana nan tana zuba ido ta ga me zan kawo, gashi duk cikin waɗanda suka yi aure a gidanmu ni ce na auri mai ɗan abin hannu. Hanna duban Asabe ta kafin ta tuntsire da dariya har da su riƙe ciki. Yanzu ita Asabe a hakan da take shine take cewa ita ce duk cikin gidansu take auren mai abin hannu. Lallai su kuwa sauran sai a yi fataha a tashi don lallai suna fama da talauci. Asabe a fusace ta ce wa Hanne, me kuma kike min dariya haka? Hanne ta toshe baki tana faɗin, yi haƙuri ƙawata, abin ne ya bani dariya. Asabe ta ce, to a cikin matan gidan namu daga mai auren mai wanki da guga sai mai auren shayi da biredi. Ni kin ga ba wannan ba ma, yanzu a ina za ki samo min budurwar da za ta yi min wannan aikin? Kuma zan gindaya mata sharaɗi akan mijina don bana so ta fara son shi daga wasa. Hanna ta taɓa baki ta ce, ni ba ni da wacce zan samo miki, kawai ki je ki samo da kanki tunda kin ga kina shiga maƙota kin fi ni sanin 'yan anguwar. Asabe ta yi shiru tana nazarin wacce za ta samo, duk iya dubanta ba ta samo ba. Kawai sai ta yanke akan Hannan ta yi mata aikin sai ya fi sauƙi. Nan Asabe ta ce, to ƙawata me zai hana ke ba za ki yi ba tunda kin ga muna tare ko da yaushe kuma na san za ki riƙe amana. Ba za ki taɓa bari zuciyarki ta so ɗan Liti ba. Hanna ta ce, gaskiya ba zan iya wannan aikin naki ba, na san halinki sarai Asabe, kar ki zo daga baya ki ce za ki min hauka. Asabe ta dafa kafaɗar Hanna ta ce, haba ƙawalliya ta, kin manta yadda muke, ta ya zan miki hauka? Ba wanda zai ji, kawai in ya turo sai mu dinga rabawa. Da ƙyar Hanna ta amince za ta yi saboda yadda Asabe ta maraice mata.
Take Asabe ta ba wa Hanne namban Ɗan Liti, ta ce ta fara tun yanzu a gabanta. Hanne ta shiga kiran Ɗan Liti, sai da ta kira sau uku bai ɗaga ba. Nan ta ajiye wayar ta ce ina jin ko yana tuƙi shi yasa. Hira suka ci gaba da yi, Asabe ta fara tsara yadda za ta dinga kashe kuɗi tare da ɗinki kala-kala. Hanne sai dariya take tana faɗin, ke da kika ce baya son fitar da kuɗi shine zaki shiga lissafi. Asabe ta buɗe baki za ta yi magana kiran waya ya shigo. Da sauri Asabe ta duba aiko ta shiga cewa wallahi kin ga ya biyo ki, ɗaga mu ji me zai ce. Hanne ta ɗaga tare da saka hands free ta ce amincin Allah ya tabbata a gare ka my one and only. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya tare da kwanciyar hankali. Ɗan Liti cike da zumuɗi ya ce lafiya lau ‘'yan mata adon gari, sai dai ban san da wa nake magana ba. Hanne ta kuma kashe murya ta ce kana waya ne da macen da tafi kowace mace sa'a na samun lambar gwarzon namiji irin ka. Wani ihu Ɗan Liti ya saki yana faɗin duk da ban ganki ba na san ni na fi kowa sa'a tare da dace da samun sarauniya a cikin mataye. Asabe tuni ta fara jin haushi jin wai Ɗan Liti mijinta yau shine yake wannan kalami. Tabbas da sake bari ya dawo wallahi sai ta saita shi. Jin yana wata irin dariya tare da cewa ai daga jin muryar nan na san da mace ta musamman nake waya. Dan tunda na ji muryar na san me ita ɗin ta musamman ce. A gaskiya zan iya ce miki ban taɓa jin murya mai daɗi ba tunda nake sai a kanki. Hanne ta yi murmushi sannan ta ce shikenan ai kuwa ka yi farin ciki. Dan ba murya ba har mai muryar a yanzu ta kasance mallakinka. Sai yadda kai da ita. Ai sai da Ɗan Liti ya ƙarar da katinsa sannan ya ce kar ta yi barci, an jima zai kira ta su yi hirar dare. Kashe wayar Hanne ta tana duban Asabe wacce ta canza murya tana hararar Hanne. Hanne ta ce, ya kuma na ga haka ƙawata, ko da matsala? Asabe ta ce haka muka yi da ke za ku yi hira mai tsayi har da musayar kalamai. Hanne ita ma canza fuska ta yi sannan ta ce ba sai an fara da kalamai ba sannan za a janyo shi. Amma tun da ranki ya ɓaci kai a bar wannan shirin, ni bari ma na yi blocking ɗinsa. Hanne ta ɗau waya za ta yi block ɗin Ɗan Liti, da sauri Asabe ta riƙe hannunta. Asabe ta ce ki yi haƙuri na daina, kin san ai dole zan ji babu daɗi. Amma yanzu tunda na fahimci komai ai ya wuce. Nan suka shiga hira har dare ya raba sannan Asabe ta tafi ɗakinta ta kwanta. Hanne cikin barcinta ta ji wayar tana ringing. Ko ba a faɗi ba ta san waye mai kiran nata, don haka ta yi tsaki tare da yin sanasin shawarar da ta ba wa Hanne. Gashi Ɗan Liti zai zo ya fara damunta. Daga ƙarshe ma wayar ta kashe baki ɗaya sannan ta samu bacci.
Washe gari da sassafe Asabe ta bayyana a ɗakin Hanne. A lokacin Hanne tana tsaka da bacci abinta ta ji ana tashinta. Tsaki ta ja tare da miƙewa tana mutsaka ido. Duban Asabe ta da takaici ta ce wannan wani irin abu ne haka Asabe? Tara ko bashi kike bi na da zaki zo min da wannan farar safiyar ina bacci ki tada ni? Asabe tana yasar baki tamkar mai tallar makilin ta ce ya haƙuri ƙawata, ban san bacci kike ba ai da ban shigo ba. Dama zuwa ne in ji yadda kuka kwashe da Ɗan Liti tunda na ji ya ce zai kira da daddare. Hanne ta ja tsaki tana miƙewa daga kan katifar ta ce, Ni in kin san irin haka zaki yi min wallahi sai na goge lambar mijinki. Ta ya daga waya so ɗaya zaki bi ki dame ni? A gaskiya na fasa wannan aikin. Na Asabe ta shiga ba wa Hanne haƙuri tare da cewa ba za ta sake ba. Hanne ta ɗauki buta ta zuba ruwa ta fice da brush da makilin tana ta masifa. Asabe tana zaune a ɗakin bata fita ba har Hanne ta dawo daga wanke baki ta samu waje ta zauna. Asabe tana son magana amma tana tsoro ganin yadda Hanne ta haɗa girar sama da ƙasa. Can dai Asabe ta ga shirin yayi yawa ta ce, "Ƙawata don Allah ki min afuwa, na san na yi laifi. Don Allah ki faɗan yadda kuka yi da Ɗan Liti." Hanne ba tare da ta dubi Asabe ba ta ɗauko wayarta ta kunna sannan ta ce, "Ni fa ban yi waya da mijinki ba tun sanda kika fita. Dan ko da ya kira ni ma kashe wayata ne dan bana son wayar dare." Ganin babu wasa a fuskar Hanne ya sa Asabe ta yadda. Miƙewa ta tana faɗin, "Bari na je aike na dawo, in kin watsake na zo mu yi hira." Har Asabe ta fice Hanne bata tanka mata ba, sai ma tsaki da ta saki tana mai kwanciya abinta. Sai wajen 11 Hanne ta farka daga bacci ta fita ta je ta yi wanka, sannan ta dawo don ta sama wa cikinta abin da za ta ci. Indomi ta dafa sannan ta soya ƙwai tana ci tana danna wayarta hankali kwance. Kira ne ya shigo wayarta ta ɗaga tana faɗin, "Assalam, da wa nake magana?" Ɗan Liti ya ce, "Haba gimbiyata, har kin manta da ni? Ni ne fa wanda kika kira ni jiya da daddare." Sai a lokacin Hanne ta tuna da Ɗan Liti mijin Asabe, take ta haɗa fuska ta koma magana ƙasa-ƙasa. "Ina jin ka, ya gida, ya aiki, da fatan ka tashi lafiya." Ya washe baki tamkar yana ganin ta ya ce, "Lafiya lau, sai ke warki. Jiya ba mu yi waya da ke ba da daddare." Hanne ta ce, "Ayya, wayar ce take bani matsala don yanzu ma haka bana jin ka sosai. Sai da na sa handsfree." Ɗan Liti ya ce,
Asha, kamar ki kina tare da waya tana baki matsala, ai ba girman ki ba ne ba, kuma na san daga jin muryar ki na san iya haɗuwar ki kin haɗu. Ina son inda hali yau ki hau WhatsApp ki turo min da hotunan ki na gani. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu ta.